لؤلؤا قد صان عفتها الخمار.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan bidiyo wanda a cikinsa ne za mu yi bayani dangane da alamomin macen dare ga namiji ɗan adam. Kamar yadda mace 'yar adam ke fama da namijin dare, haka shi ma namiji ɗan adam ke fama da macen dare. Kuma alamomin ɗaya ne da na mace, sai dai wasu 'yan bambance-bambance kawai da ake samu na halitta. Saboda haka shi ma namiji alamominsa kashi biyu ne. Na farko bayyanannun alamomi, da na biyu ɓoyayyun alamomi. Bayyanannun alamomi a nan ana nufin ciwon gaɓoɓi na jiki ko na zuciya. Ma'ana idan mutum ɗan adam yana fama da cutar aljanar dare, zai haifar masa da samuwar waɗannan cututtuka da za mu ambato muku. Na farko, zai iya samun mutuwar mazaƙuta, ma'ana azzakarinsa ya zan baya aiki ga matarsa, sai dai wannan aljana kawai. Na biyu, rashin ƙarfin mazaƙuta, ko ya zan cewa gashi amma kuma ba ƙarfi. Na uku, rashin tashin gaban namiji, ma'ana idan ya zo zai sadu da matarsa azzakarinsa ya kwanta. Idan kuma bai yi aure ba, zai zan cewa baya son aure kwata-kwata. Na biyar, jinkiri wajen yin auren, a ɗau shekaru masu yawa, gashi ya cancanta a ce ya yi auren, yana da abin da zai iya riƙe mace, amma shi kanshi ya kasa sanin meye dalili, kawai ya ji baya son yin wannan aure. Na shida, rashin sha'awar mace kwata-kwata. Na bakwai, saurin samun biyan buƙata lokacin saduwa. Na takwas, rashin haihuwa. Na biyu, ɓoyayyun alamomi, wanda su ne suke nufin abubuwan da ke wakana a cikin duniyar mafarki, wanda za a iya gane macen dare ga namiji. Na farko, namiji ya riƙa ganin yana saduwa da wata mace a cikin mafarki. Na biyu, namiji ya riƙa ganin kamar ana taron biki a cikin mafarki. Na uku, namiji ya riƙa mafarkin yana cikin rafi ko yana cikin kogi ko yana cikin tafki, yana dai cikin ruwa. Na huɗu, namiji ya riƙa ganin wasu dabbobi a cikin mafarkinsa kamar su raƙuma ko shanu ko macizai ko maguna da makamantansu. To waɗannan alamomi da aka bayyana ba su kaɗai ba ne, sai dai su suka fi bayyana ga mai fama da wannan matsala ta macen dare. Sannan kuma ba sai duka alamomin sun bayyana a lokaci ɗaya ba. Wani lokaci ɗaya daga cikin alamomin zai iya gamsar da malaman da ke wannan aiki su tabbatar da cewa lallai akwai namijin dare ko macen dare ga marar lafiya. Duka duka da wannan muka kawo ƙarshen bidiyon mu, saboda haka a jirace mu a bidiyoyinmu na gaba.
جهلا.